Lallai tsakiya ta ta tsinke kuma a ɗakin masoyina, kuma in durƙusa in ɗauka, kuma abin ne kuma da kunya.
Sabon bidiyon Chess, waƙar Ado Gwanja tare da jaruma Momee Gombe. Ku kasance da wannan tasha mai albarka domin ganin wannan bidiyo. A danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Mun gode. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. A kwana-kwanan nan ne wani bidiyo ko kuma ce wasu hotuna na Ado Gwanja da kuma jaruma Momee Gombe suka dinga yawo a kafar sada zumunta, wanda sun yi su kamar mata da miji, inda ake ta muhawara akan wannan bidiyo. Wasu na cewa wannan hotuna an yi su ne domin ana yin shirin bidiyon waƙar Chess, wasu kuma suna cewa an yi shi ne a cikin shirin fim ɗin Alaƙa domin an ga bayyanar mawaƙi Ado Gwanja a cikin wannan shahararren shiri. To haka dai al'umma suka ci gaba da tofa albarkacin bakunan su, kamar yadda mutane suka dinga mai da martani musamman a shafin Instagram a ƙasan wannan hotuna na jarumi Ado Gwanja wanda ya ɗora a shafin nasa tare da Momee Gombe, inda ita ma ta ɗora a shafin nata na Instagram ɗin. Wasu daga cikin al'umma suna ganin cewa an yi wannan hotuna ne saboda shirin fim ɗin Alaƙa, inda wasu da dama suke ganin eh, tabbas biri yayi kama da mutum. Hakan kuma ya burge mutane sosai, inda suke mararin ganin wannan lokaci a cikin shirin fim ɗin Alaƙa. Haka kuma mun samu wasu da dama wanda suke tofa albarkacin bakin su akan wani magana, inda ake fatan Ado Gwanjan zai amince da wannan buƙata tasu, kamar yadda mutane suke bayyana cewa ina ma a ce bidiyon waƙar Chess da jarumar Momee Gombe za a yi ba da wata jaruma ba, duba da yadda jarumar yanzu ta kasance ana yayinta sosai, sannan kuma tana da ɗimbin masoya a wannan masana'anta ta Kano da kuma al'ummar gari sosai. Bidiyon sabuwar waƙar Ado Gwanja wato Chess, shin zai yi ta da jarumar Momee Gombe ne ko kuma zai canza wata jarumar? Shin za a yi ma wannan bidiyo ko ba za a yi ba? An yi ne ko ana kan yin wannan bidiyo? Duba da yadda al'umma sun san da yadda wannan waƙa ta shiga cakwakiya, inda lauyoyi da dama suka shigar da ƙara akan wannan waƙa da kuma ƙungiyoyi da dama wanda suke yunkurin soke wannan waƙa, inda a yanzu wannan batu da muke muku ma an soke wannan waƙa a gidajen rediyo. Duk gidan rediyon da ya sa wannan waƙa tabbas za a ci tararsa, kamar yadda shugaban wata ƙungiya ya bayyana.
An haramta a sa waɗannan waƙa a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda waƙar ta ƙunshi batsa, ta ƙunshi zagi, zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba a bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waƙa da ita ko da shi.
Kamar waɗannan waƙoƙi guda nawa ne ne?
Suna da yawa waƙoƙin, amma wanda muke magana a kai waɗanda aka yi ta ashariya a ciki, bai kamata a ce kana waƙa kana ashar ba, ba ma san 'ya'yanmu su koyi ashar, ba ma san a yi ashar a gaban iyalanka, a riƙa faɗan wasu kalmomi waɗanda suke in an faɗa a gaban ka da ka ji kunya ma ga yara a wurin, ga surakananka ko ga wasu abubuwan da ke jin kunya dai. To duk waƙa da ta ƙunshi wannan, ba wanda shi kawai na Ado Gwanja ɗin ba, in dai akwai irin waɗannan kalaman, to ba mu yadda kuma mun a yi amfani da su ba. Kuma mun ja kunne, muna ƙara faɗa ma kafafen yaɗa labarai su yi ƙoƙari su ga cewa ba su nuna irin waɗannan waƙoƙin ba. Banda waƙoƙi ma, akwai kafafen, akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo ko za ga ana wasu irin a margwaɗa jiki, ana wasu abubuwa da suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gwada wannan a gidajen talabijin. To ba za mu ƙyale mu sa ido mu ga ana gurɓata al'adunmu ko ana yin karin harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi, ba za mu ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waƙa ɗin. In ya ga dama je waƙansa a wani wannan bai shafe mu ba, amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waƙa a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji mu da su.
Amma akwai wasu waƙoƙi kamar na Turanci na kudancin Najeriya da na Buroka da ake samun irin waɗannan kalamai haka da kuke cewa na rashin tarbiyya ne. Wani zai ce kamar ba ku ɗaukar hukunci akan irinsu, sai kuma waɗannan kamar na arewaci.
Muna ɗaukar hukunci a kansu. Duk wanda muka samu labari a kai, muka aka mana hujja, za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abin da ka je kai a wani ɓangaren Najeriya, in ka zo kai shi a nan bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi, amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da baƙin mutum ba, kuma bai dace da addinanmu, ko musulmi ne kai ko kirista ba.
Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet?
Mu da duk inda muke da iko za mu iya hanawa.
Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu. A wani lokaci ma baka sanin ma wa ya sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su cire wannan waƙa din. Kamar an saka shi a YouTube, da mu iya ce ma YouTube, maza maza ku cire wannan waƙa din, ba ma bukatansa.
Akwai hukunci ne ga wanda ko kafar watsa labaran da ta keta wannan umarni?
Akwai hukunci sosai, muna da hukunci za mu yi musu sosai. Ko talabijin ne ko rediyo da suka karya wannan doka, za mu iya hukunta su, za mu iya cin taron su idan sun ki, za mu iya hana wannan shirin da suke gwadawa idan sun ki ko ba su yi ba suka sake maimaitawa, za mu iya rufe su ma gaba ɗaya. Idan ya kai mu a ƙwace lasin ɗin su ma da iya ƙwace lasin ɗin su.